Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki daina kuka, za su dawo da yardar Allah. Mu je gidana. Maman Naila ta yi magana tana mai riƙe hannun Hassana da Abdul ya roƙi alfarmar ta zauna a wajenta kafin su dawo. Hafiza na gida, na bar ta tana barci. Ok, mu je mu ɗauko ta. Suna zuwa asibitin suka nufi emergency, sun tarar da su DSP a tsaye, daga gabansu kuma likitoci ne suka yi cincirindo a kan Husaina suka yi mata ƙawanya. Ya ake ciki ne? ASP ya tambayar idanun shi akan DSP, tunda muka zo dai suna akan ta, har yanzu ba su ce komai ba. Ina ita uwar? DSP ya buɗe baki zai yi magana, ƙarajin Aisha ya karaɗe emergency ɗin. Wanda hakan ya sa bai iya furta ko da kalma ɗaya ba, suka nufi wajenta da sauri. Hankali tashi Abdul ya riƙo hannunta, ina ‘yata? Don Allah ku ce mini babu abin da ya same ta, mafarki ne nake. Ku tashe ni daga wannan mummunan mafarkin. Rungume ta yi jikin shi, ya kasa cewa ko da uffam saboda ji yake bakin shi ya bushe. Yawun bakinsa sun ƙafe tamkar an sa gum an datse leɓɓansa. Ƙwace jikinta ta daga riƙon da ya yi mata, ta sauko daga kan gadon da sauri tana faɗin, ina ‘yata? Nurse suka taso suna ƙoƙarin riƙe ta, ta yi saurin ja baya kamar kububuwa. Ku nuna mini ‘yata na ce. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ‘yarki za ta samu lafiya. Kin ganta can ana duba ta. ASP ya yi magana cikin lallashi tare da nuna mata wajen da ake duba Husaina. Abdul ya matsa kusa da ita ya kai hannu zai riƙe ta, ta ja da baya kaɗan tana kallon sa. Idanunta a waje cike da tsana ta ce, kar ka kuskura ka matso wajen da nake, bare har kai gigin taɓa ni, azzalumi macuci. Ko me ya same ta kai ne ummul aba'isi. Tsayawa yana kallon ta, takaici suka haɗe masa da baƙin ciki. Wani irin ɗaci yake ji a cikin bakinsa. Ta ya zai zama silar wargaza rayuwar ‘yarsa da kuma su kansu? Don me take son ɗora laifin komai a kansa? Likita ne ya kira su, dukkansu suka tafi. Da sauri Aisha ta tashi cikin jin jiri ta ƙarasa wajen da suke. Masu jinya da majinyatan da sauƙi ya fara samuwa sai kallon su suke cike da tausayin wannan rashin imanin da aka yi wa ƙaramar yarinya. Ina mai ba ku haƙuri, maganar gaskiya ko da kuka zo rai ya riga da ya yi halin. Faɗuwa ta yi a wajen ba tare da ta iya jin sauran maganar ba. Wayyo Allah na, na bani na lalace. Mutuwa, me yasa za ki mini haka? Wayyo Allah, ka ɗauki raina na huta da ganin wannan baƙar ranar. Idris, ka cuce mu, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah, me yasa za. Wata dattijuwa da take jinyar jikanyarta ta yi saurin zuwa wajenta ta rufe mata baki. Cikin matuƙar tausayi da tausasa murya ta ce, haba yarinyata, me yasa kike abu kamar ba musulma ba? Dukkan mai rai tabbas sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. In ji Allah, haƙiƙa akwai cin rai da yadda lamarin ya kasance, amma idan har kika yi haƙuri, za ki ci ribarsa duniya da lahira. Ki yi addu'a kin ji ‘yata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga waɗannan kalaman kalma ɗaya bata iya sake furtawa ba. Hawayen idanunta suka tsaya cak, ta kwantar da kanta jikin dattijuwar. Abdul jiri ya tashi ɗaukarsa, DSP ya yi saurin riƙo shi. Kallon Husaina yake, idanunsa na zubar da hawaye masu zafin gaske. Bayan sun gama aune-aunensu da rubuce-rubuce aka ba su gawar. Dattijuwar ita ta kai Aisha har mota tana ƙara mata nasiha. Suka nufi gida da ita. Oni Suwaiba, yau tsegumi ya kai ni ya baro. Yau ni ce a police station, baƙin tarihi. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ba wani abun za a yi maki ba. Kawai bayanai muke so ki ba mu na abin da kika sani game da faruwar lamarin nan. Cewar ofisa. Haɓar zaninta ta sa tana share hawayen da ke zarya a fuskarta, ta face majina. Ke muke saurare. Cikin kuka ta zayyane musu iya abin da ta sani. Bayan ya gama rubutawa aka dawo kan su Jibril, bayar da bayanin komai suka yi kamar yadda suka sani. Shikenan, za ku iya tafiya.
Amma ku kwana da shirin ko da yaushe za a iya neman ku. Insha Allahu a shirye muke, a duk sanda aka buƙaci ganin mu za mu zo. Cewar Jibril. Sun juya za su tafi, Inno ta biyo bayan su, tsawa ya daka mata. Ke, wa ya ce da ke ki tafi? Ta juyo a tsorace tana faɗin, ranka ya daɗe, na ji kun ce ne mu tafi ai shi yasa. Su na ce su tafi, ba da ke nake ba. Ke kina nan har sai ɗanki da ake zargi ya bayyana kansa sannan za mu sallame ki. Kuka ta fashe da shi kafin daga bisani ta ce, wallahi idan zan shekara a wajen ku, na tabbatar da Idris ba zai taɓa zuwa nan ɗin ba, saboda taurin zuciya ne da shi wallahi. Sannan ranka ya daɗe, kai da kanka fa ka ce zargi, ka ga babu tabbacin shi ne kenan. Zamana a wajen ku tamkar zalunci ne. Idan kika ce za ki mana rashin kunya a nan ɗin, sai na sa a naɗa miki na jaki. Sajan Mary, ki sa mini ita a cell. Ok sir. Ta amsa tare da fitowa daga bayan kanta ta ja Inno tana ihun kuka. Wallahi Suwaiba, idan har na fito sai kin tabbatar da baki da wayo. Daga kaina ba za ki sake yi wa ɗan wani sharri ba. Da sauri Suwaiba ta fita don ita kam a tsorace take. Tura ta ta cikin cell ɗin tana rufe ƙofa ta ce, ba ma son hayaniya. Ko ki mana shiru ko yanzu jikinki ya faɗa miki. Rufe bakinta dai tana ƙoƙarin haɗiye kukan. To, to na yi shiru. Bayan sun tari abin hawa Suwaiba ta dube su ta ce, wallahi ni fa ban da ko sisi da zan biya na a daidaita. Ba damuwa, mu je sai na biya mana gaba ɗaya. Cewar Hamisu da yake ƙoƙarin shiga. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, idanunta akan Husaina. Yau Husaina ce ke kwance babu inda yake motsi a jikinta. Husaina ce ke kwanan keso ta sanadin azzalumin maƙoci da azzalumin uba. Mahaifiyar Abdul ce da kusan tare suka iso gidan tare da gawar, don tun a kan hanya ya kira ya faɗa musu. Ta zo ta tashe ta daga kan gaban gawar ta nufi falo da ita. Ki yi haƙuri Aisha, babu mai wuce ƙaddararsa, tunda har Allah ya rubuta cewar ta hakan zai karɓi rayuwarta, babu wanda ya isa ya kuskure hakan daga alƙalamin ƙaddararta. Kanta kawai ta iya gyaɗa mata, tashi ta yi ta fita waje. Alwala ta ɗauro ta dawo cikin falon ta shimfiɗa darduma ta fuskanci gabas. Umma ta kalli Abba da yake a kwance kan gado tamkar babu abin da ya faru. Ranta a ɓace ta ce, wai Alhaji me kake nufi ne? Shiru babu amsa. Girgiza ƙafafunsa ta yi, Alhaji. Juyowa ya tare da yin miƙa yana faɗin, menene? Tambaya ta ma kake? Tunda mahaifin Abdul ya kira ya faɗa ma ƙaddarar da ta samu Aisha ka ƙi zuwa ka ƙi bari na je. Haba, sai ka ce wacce ba ta da kowa a garin nan? Wane irin rashin tausayi ne wannan? Tashi ya ya zauna idanunsa a kanta, saboda hakan ne za ki tashe ni a bacci? To kamar dai yadda na faɗa ba za ni ba, kuma duk wanda na isa da shi ba za shi ba. Faƙat. Girgiza kanta ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin zuciya ce da kai? Ko me Aisha ta yi ya kamata ka haƙura komai ya wuce. Abdul ne mijin da Allah ya zaɓa mata, ba mu isa mu sauya hakan ba. Sannan wani baya haifar ɗan wani. Mu gode wa Allah da muke a raye, rabo bai zama sanadin yankewar numfashinmu ba. Tun da aka yi auren nan, ka hana mu zuwa wajenta. Idan ta zo ma babu wani farin ciki da take samu daga wajenmu. Shiru tai tana share hawayen da yake fuskarta. Daga yanzu ba zan sake yi maka wannan biyayyar ba. Ina son ‘yata, dole ce ta sa kawai na kawar da kaina daga gare ta saboda bin umarninka. Amma daga yanzu wallahi na daina. Gobe zan tafi gidan, ba za a yi wannan rashin tausayin da ni ba. Na tabbatar da tana cikin halin da za ta buƙace mu a kusa da ita. Wallahi tafiya zan yi. Ta ƙarasa maganar tare da bin hanya za ta fita. Ki tabbatar da idan har ƙafarki ta taka gidan ba bisa yawun bakina ba, ban yafe ba. Yana faɗa ya koma ya kwanta, juyowa ta yi da sauri tana kallon sa, gyaɗa kanta kawai ta yi ta fice ɗakin, rai a ɓace. Sai Safa da Marwa take cikin ɗakin, ta rasa wace irin zuciya ne da Alhaji da baya yafiya. Zama ta gefen gado ta yi tagumi, hawaye masu zafi suna zubo mata. Shin da me yake so Aisha ta ji? Raɗaɗin mutuwar ita wacce aka yi sanadin katsewar numfashinta, sanadin zalunci, ko kuma da wofintar da ita da suka yi a matsayinsu na iyayenta. Riƙe kanta ta yi, tausayin ‘yarta na ɗawainiya da ita. Zabura ya yi daga baccin da yake yana salati, wanda salatin nasa ne ya tashe ta daga baccin. Laluba makunnin fitila ta yi ta kunna, haske ya mamaye ɗakin. Tagumi ta ga yayi cikin damuwa ta ce,
Lafiya kuwa love? Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, babu komai, ki koma ki kwanta kawai. Haba, ya za ka ce da ni ba komai, don Allah me ya faru? Ta yi masa tambayar kamar za ta yi kuka.
Sauko da ƙafafunsa ya yi ƙasa, mafarkin Aisha ne cikin wani babban rami mai matuƙar zurfi. Tana ihun kuka tare da miƙo mana hannunta tana neman taimakona. Ina ƙoƙarin ceto ta ne na farka. Tsaki ta yi. Dama saboda wannan ne ka tsorata ni? Ka dai ji tsoron Allah, ka dinga tunawa ita ɗin matar wani ce. Na fi ki sanin matar wani ce kuwa. Sai dai ki tuna ita ɗin ƙanwata ce. Hakan kuma ban isa na hana kaina mafarkin da ba ni ne na janyo ya zo ba. Zumburo baki ta yi gaba. Da baka sa ta a ranka ba, ai ba za ka dinga mafarkinta ba. Ba kuma yau ka saba yi ba, tunda na sha jin ka kana mafarkinta da kiran sunanta. Bai ce da ita komai ba ya sauka daga kan gadon, ban ɗaki ya shiga, ta koma ta kwanta tana masifa. Ni Halima na ga ta kaina. Na ga abin da ya fi zare tsayi. Ni da wannan masifar ba gara a ce kishiya nake da ita ba. Tana gidan wani amma ka ƙi cire tunaninta a ranka. Koyaushe ƙara cusa mini baƙin ciki kake da ita. Jim kaɗan ya fito yana shace ruwan fuskarsa da alama alwala ya yi. Sauya kayan jikinsa ya yi, wajen da yake ibadarsa ya je zai kabbarta sallah, wayarsa ta fara ringin. Tsayawa ya yi cak yayin da zuciyarsa ta dinga bugawa pat pat pat. Da sauri ta tashi tare da duba wayar da take gefen filo. Ganin mai kiran ya sa ta koma ta kwanta tana jan dogon tsaki. Tana faɗin jaraba. Da daddaren ma sai an hana mutum sakewa. Jiki a sanye ya je wajen da wayar take ajiye. Kiran ya tsinke, yana dubawa ya ga sunan Umma. Umma na. Wani irin sanyi ya ji ƙafafunsa sun yi, zama ya gefen gadon da sauri. Kar dai rasuwa Aisha ta yi. Shi ne fassarar mafarkin shi. Don in har lafiya babu abin da zai sa Umma kiransa cikin wannan sulusun daren. Ya yi tambayar a zuciyarsa, tsoro ya sake samun mazauni a zuciyarsa. Kira ya yi, tana shiga aka ɗaga, kukan Umma ne ya karaɗe masa dodon kunnensa. Umma na, me ya faru? Ya yi tambayar hankali a tashe. Nasir, Aisha ce. Zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da har sai da ya sa hannu ya dafa saitin zuciyarsa. Jin ta yi shiru, tana ci gaba da yin kuka. Me ya samu Aisha? ‘Yarta Husaina ce, wani azzalumin ya yi mata fyaɗe wanda hakan ya yi sanadin da yarinyar ta rasu. Tashi ya yi zumbur yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fyaɗe? Ta kuma rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbanku ya hana ni zuwa, ya ce shi ba zai je ba kuma kowa ba za shi ba. Shin hakan adalci ne a gare ta? Kai kaɗai na san za ka yi masa magana, don Allah ka rufa mana asiri. Ka roƙar mana shi ya bar ni ko da ni ce na je don Allah. Ki yi haƙuri. Zancen babu wanda zai je ai duk bai taso ba, zan zo Kaduna. Har Abba zai je yanzu zan taso insha Allahu. A'a Nasir, kar ka biyo daren nan, ka bari zuwa gobe sai ka zo. Ki dai yi mana addu'a. Ya tsinke kiran ba tare da ya bari ya ji me take faɗa ba. Kiran direban sai wanda a gidan yake kwana, yana ɗauka ya ce Iliya ka fito da mota za mu tafi Kaduna. Lafiya kuwa yallaɓai? Tafiya da silisin daren nan? A gurguje ya masa bayanin abin da ya faru, bai ƙarasa jin salatin da Iliya yake yi ba ya tsinke kiran. Ka kuwa san ƙarfe nawa yanzu da za ka kama hanya ka tafi? Ƙarfe 2n dare fa. Ta faɗa idanunta akan agogon da ke manne a kusurwar ɗakin.
Na sani da 2n dare da ranar duk na Allah ne, shi yake tsare bayinsa a kowane lokaci. Eh, amma duk da hakan da ka bari sai goben sai ka tafi tunda mai faruwa ta riga da ta faru. Yana zura takalmin shi ya ce addu'ar ki kaɗai nake buƙata. Na san kin ji duk abin da ya faru, idan kuma za ki tashi mu tafi to. A'a, a sauka lafiya. Kaɗa kansa kawai ya sa kai ya fita, bin ƙofar ta da idanu zuciyarta kamar za ta fashe. Dan takaici, ni ban taɓa ganin mara zuciya irin Nasir ba. Duk abin da ta yi masa ya kasa cire ta daga ransa. Idan an yi magana ya wani raina wa mutane hankali da zumunci, ƙanwarsa ce ita. Yanzu ina yin wata magana zai ce ban da imani, ban da tausayi da abin da ya same ta. Ta koma ta kwanta zuciyarta na suya, ko mata uku zai aura ba ta jin za ta damu irin yadda take jin damuwa akan Aisha. Ina ma ita ɗin ce ta mutu, da kowa ma ya huta. Ta yi maganar a zuciyarta. Ya fito haraba ya samu har Iliya direba ya fito da mota suka kama hanya, bai san ta ya zai iya kwatanta irin ciwon da yake ji gami da abin da ya faru ba. Ji yake kamar 'yar cikinsa ce aka yi wa wannan zaluncin. Faɗa Abba ya hau yi kamar babu gobe, don me za ki kira shi, ki ɗaga mishi hankali ki sa ya biyo hanya cikin dare?
Abba, ka yi haƙuri, ba laifinta ba ne. Nasiru ya yi maganar kansa a ƙasa. Idan ba ta kira ka ba, ka san me yake faruwa ne? Bare har ka biyo dare ka zo? Kar ka sake wannan gangancin biyun dare ka yi tafiya mai tsayi, musamman akan abin da ba shi da muhimmanci. Ka yi haƙuri. Umma ta yi maganar murya a sanyaye, tashi ta yi za ta fita. Ki zauna, magana nake so za mu yi, cewar Nasir. Komawa ta yi ta zauna a kan kujerar da ta tashi, gyara zamansa ya yi. Idanunsa a kan Abba da ya haɗe fuska, ya haɗo gabas da yamma, duk sai ya ji jikin shi ya yi sanyi. Haka ya yi ƙarfin halin buɗe baki, don Allah, don Annabi. Ɗaga masa hannu ya kaga, kar ka haɗa ni da abin da ya fi ƙarfina akan abin da ba zan iya yi ba. Na faɗa mata a jiya kuma a yanzun ma zan maimaita. Wallahi ba wanda zai tafi idan har waninku ya tafi ba da yawuna ba, ban kuma yafe ba. Ko me ya faru ita ce ta janyo wa kanta, ai duk wanda ya ce zai hana uwarsa kwana shi ma ba zai taɓa yin sa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.